بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
Ina mai farawa da jaddada godiya ma Allah wanda cikin ikonsa da rahamarsa da kaddarawarsa da tausayinsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai ɗumbin tarin albarka. Masallacin da ni ban taɓa shigo shi ba sai yau, amma dai na jima ina jin labarin masallaci na babban gingime mai malamin mu, wato Allama Malam Abdulrahman. Allah ta'ala ya ƙara maka albarka. Idan ka dubi wa'azin zaka ga duk dai shugabanni ga su sun iso, tare da cewa sauran malumanmu suna hanya, Allah ya kawo su lafiya. Uban tafiya, shugaban tafiya, gashi muna tare da shi, Malam Isa Muhammad. Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Ga kuma ɗayan uban tafiya har yanzu, wato Malam Shu'aibu Gana, wanda aka fi sani da Biyaro. Muna roƙon Allah ya sanya ma rayuwar ku albarka. Idan ka dubi dama da ni zaka ga Allama Malam Habila. Wannan yana nuna maka cewa kowane malami ya hau mumbarin nan yau zai faɗi magana kai shi tsaye karan gadi, saboda ya san koda ya yi kuskure akwai manyan maluma za su tashi za su yi gyara a kai. Na munasaba ce ta addinin musulunci da ta haɗa mu, wanda shugabanni sun tara da wannan tafiya na da'awa, ana gabatar da shi duk ranar Asabar. To tun da da'awa ne, sai muka duba ɗaya daga cikin matsaloli na al'umma wanda a daidai wannan lokaci da ake ciki yana damun mutane. Wannan abun yana damun al'umma, dole ne kuma ya kamata a ce an yi magana a kai shi ma al'umma. Saboda manzon Allah ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga ana aikata kasassaba, ana aikata ba daidai ba, annabi ya ce falyughayyirhu bi yadihi, ya kawar da wannan abu da hannunsa. Manzon Allah ya ce fa in lam yastati, idan ba zai iya kawarwa da hannun shi ba ta hanyar kofi ya ture, ya yi duka, ya yi kutubo, ya yi bindiga a bari, in ba zai iya ba sai manzon Allah ya ce to fa bi lisani, ya kawar da harshensa. Kaga kenan wannan shi ne za mu iya. Ba mu da ƙarfin da za mu iya hana abu da ƙarfi, amma dai muna da harshen da za mu iya faɗa. Haka ne ko? Na'am. Sai manzo Allah ce idan ma yana tsoro ba zai iya da harshen ba, ya ce to fa bi qalbihi, shi sai ya tsari abu a zuciyar shi. Amma annabi ya ce wa zalika amrul iman, wannan shi ne mafi raunin imani. Mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da bai samu a cikin masu raunin imani ba. Za mu fara ko da ana gani abin da muka faɗa kuskure, mu mun san mun faɗi gaskiya har gaban Allah. Menene wannan topic da muka ɗauka za mu yi magana a kai? Shine tawqirul ulama wal ibad wa ahlul fadli wa taqdimihim ala ghayrihim wa raf'i majalisihim wa izhari martabati. Tawqirul ulama, girmama malamai. Dole ne sai an girmama malamai, an ɗaukaka malamai, an tsugunar wa malamai kai. Jama'a, an zo lokacin da mutane ba su ɗauki malami a komai ba. Ka kalli mutum don shi ya fi kowa rashin kunya, zai iya buɗe baki ya faɗa wa malami maganar da rai shi yake so. Wannan rashin kunya ne kuma kasassaba ne a wurin Allah. Domin Alaramma, duk wanda ya rena malami yana kamar ya rena annabin Allah ne. Haka ne ko? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana al ulama'u warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Da Allah jama'a tambaye mu, akwai annabi a yanzu haka? Allah ya aiko mana annabi a yanzu haka? Ana saukar da wahayi daga sama? Ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi na ban kwana ya faɗa ce al yawma akmaltu lakum dinakum, Allah yake faɗa.
ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je hajji, hajji ban kwana da manzon Allah ba zai kara koma wani hajji ba. An yi wani wuri da ake ce ma wannan wuri garin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya hau kan haruti. Manzon Allah ya ce a gaya mana baya su yi sauri. Ya ce a gaya wanda suka yi gaba kuma su dawo baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wahayi, sabbin ayoyi yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa al'umma al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce yau na cika muku addinin.
Dam. Addinin ta cika ko ba ta cika ba jama'a? Akwai wani abun da ba ma gani a addinin musulunci? Ka taɓa shiga uka shiga bala'i da ka duba Qur'ani da hadisi baka samu mafita ba? Allah ya ce a yau ba akmaltu lakum dinakum. Yau mun cika muku addini. Yau na cika muku addini. Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati. Yau na cika ni'imata a gare ku, ita ce saukar wahayi. Babu wata wahayi da za ta ƙara saukowa. Allah ya ce kuma wa raditu lakum al-islama dina. Kuma yau na yarda muku addinin musulunci addini ne karɓaɓɓe na gaskiya har gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Da Allah jama'a, addini ta cika, wahayi ta ƙara sauka tun daga mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wahayi da ta ƙara sauka. To su wane ne masu sanar mutane da wannan wahayi ne? Malamai. Su waye kenan, waye kenan magada annabawa? Malamai. To irin waɗannan malaman zaka zo kalli ido su ka gaya musu magana, kai a zuwa wai kare da gudun lafiya. Ka san akwai wasu al'umma da aka yi su a baya wanda sun tsaya, akwai wani wanda ya tsaya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha ya rasulullah. Ya kai ce kai ka ji tsoron Allah ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai yana faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsoron Allah. Akan haka nan sahabbai ya baci, sahabbai sun girgiza, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne director masu tsoron Allah da duniya, yaya za ka zo kalli idon manzon Allah ka ce tsoron Allah? Ai kaga akwai ne hankali a cikin lamari. An yi lokacin da wasu suna tsayuwa suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bayan gida. Allah ya ce kai aktharuhum la yaqilu. Ya ce kai mafi yawan su duka ba su da hankali. Saboda menene? Irin saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi. To yau babu manzon Allah, kuma annabi shi ne ya ce malamai magada annabawa. Haka ne ko? Amma kai sai ka bushe idonka, ka kyankyashe, kana gaya wa malami magana da kake so, ko kuma ka bushe idon ka kyankyashe, kana iya ƙaryata malami a gaban shi, ko kuma kai ne sarki marasa kunyan duniya ka kalli malami yana faɗa kana faɗa, ko kuma ka ce za ka hana malami ma magana. Kai ka isa ka hana malami magana? Kai malami ne za ka hana malami magana? Jama'a da Allah da annabi, wannan adalci ne ko rashin adalci wa malamai? Wannan rashin adalci ne. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa mana wanda suka fi kowa karrama a wurin Allah su ne masu tsoron Allah. Haka ne ko? Su waye suka fi kowa matsayi da Allah da annabi jama'a a wurin Allah? Su ne masu tsoron Allah. Ba ma tsoron Allah ne suka fi kowa tsoron Allah matsayi a wurin Allah ba? A ina Allah ta'ala ya faɗa mana? Allah ya ce menene? Ya ce mu ne muka halicce ku shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم
Min dhakarin wa unsa.
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku mutane, Allah ta'ala ya ce inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku min zakari wa unsa, maza da mata, ta jinsin maza da ku jinsin menene mata. Allah ya ce wa ja'ala bainakum shu'uban, mu kuma muka sanya ku yanki yanki shu'uban. Akwai mutanen nahiyar Afirka, akwai mutanen nahiyar Turai, akwai mutanen nahiyar Asia, akwai mutane daban-daban. Allah ya ce wa qaba'ila, kuma muka halicci kabilu kabilu, akwai Yarobawa, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Turawa, akwai daban-daban. Allah ya ce duk mun yi haka ne ba don komai ba, inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi kowa karamci a cikin kwarorin Allah, Allah ya ce shine atqakum, wanda ya fi kowa tsoron Allah. Wanda ya fi kowa mene? Tsoron Allah. Kaga kenan tsoron Allah da shine matsayin a wurin Allah. Sai Allah ta'ala shi da kai shi kuma Allah ya faɗa mana a cikin Qur'ani wanda suka fi kowa tsoron Allah. Yace inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce lallai mafi tsoron Allah daga cikin bayin Allah su ne suwaye? Al-ulama, malamai. To kenan suwaye suka fi kowa karama a wurin Allah? Suwaye kenan suka fi kowa matsayi a wurin Allah jama'a? Malamai. Amma kai wanda yake da matsayi a wurin Allah shi za ka yanke shi ido kana cewa ƙarya yake yi. Ko kira ne ana kana malami kai suka ce ƙarya yake yi? Kai ba kalli mutuncin Qur'ani da yake kai shi ba? Baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku girmama da cikin Qur'ani ba? Amma kai baka san cewa shi ya iya fasara Al-Qur'ani ba bayan ya karanta ta kalli ido malami ka ce ƙarya yake yi. Ko kuma malami yana magana ka ce za ka tsayar da shi, za ka taka masa da yake a magana. Kuma akan munasaba ta addinin musulunci. Kai ka yi saka yana malami magana? Kai asuwa kenan wai kare da gudun lafiya. Eh jama'a, tsakani da Allah wannan adalci ne ma addinin musulunci ko kuma tsaya ne wannan ma addinin musulunci? Wannan tsaya ne ma addinin musulunci da iskilanci. Irin iskilancin da da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kawai Laraba sun zo su samu manzon Allah sun ce mishi ra'ayina.
Ra'ina, don su suna jin larabci. A su tunaninsu a jin larabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce ra'ina da sauran sahabbai suna gani kamar a saurara mu. Don manzon Allah yana magana, ana so a ce manzon Allah dan dakata mu. Shi ne suke amfani da kalma ra'ina. Amma su a wurin su masu faɗa suna jin larabci fiye da sahabbai, mummunan kalma ne, ba kalma ne mai daɗi ba, kalma ce ta zaki. Shi ne Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ce ra'ina. An gane? Aka ce amma wa qulu, ku ce unzurna wasma'u, dan da ta mana mu jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane labarin? Saboda ra'ina kalma ce ta mene? Ta inzilanci. An gane labarin da kyau ko? Sannan har yanzu a munafukai suna zuwa suna isgilanci wa musulmai, suna isgilanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza qalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna nahnu mustahzi'un. Idan suka haɗu da ƴan uwansu kafirai, su kafirai kenan ba munafukai, sai su ce a wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In suka haɗu tukuna da masu imani sai su ce ai mu mun yi imani, muna tare da ku. Wallahi ka ba ai manzon Allah nan, manzon Allah gaskiya ne. Waɗannan mutane kafiran nan har su suke zagi kafirai. Amma wa idza khalu ila shayatinihim, idan suka samu suka kebe zuwa ga ƴan uwan shaidanun munafukai kafirai, sai su ce qalu inna ma'akum, sai su ce mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un. Kawai mu muna yin mushi menene? Isgilanci ne kawai. Istihza wannan, inna ma nahnu mustahzi'un. Ka duba isgilancin da munafukai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zaka ɗauko yanzu kana yi wa malamai, za ka yi wa malamai shegantaka dan kana da baki ka iya magana, malamai za ka yi shegantaka. To wallahi tallahi Allah bai ba ba. An gane wannan labari da kyau ko? Inna ma nahnu mustahzi'un. Sai Allah ya raba ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kai ka duba kafirai ma abin da Allah ya bari a kansu, sannan yau ka ce za ka yi malamai silanci, ba ka isa ba. Bari ku ji hadisai akan girmama malamai, hadisai da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake faɗi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabi yana cewa yamsahu manaqibana fi salati. Idan an zo sallah, manzon Allah yana iya tattaba kafarodin mu. Manzon Allah ya ta ƙoƙarin daidaita masa a haɗa menene? Kafarodi. Yamsahu manaqibana fi salati wa yaqul, sai manzon Allah ya ce istawu wa la taktarifu, ku daidaita kada ku saba, fa taktarifa qulubukum, domin zukatan ku za su saba idan kun saba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Ana jin wannan labari? Manzon Allah sai ce wanda za su biyo baya na asabu su ne ulul ahlami wan nuha. Kusa suwa ulul ahlami? Kusa suwa ulul ahlami? Bari ku ji malamin hadisin da ya gaya mana. Sai manzon Allah ya ce thumma alladhina yalunahu, sannan sai waɗanda suke biyo su ulul ahlami, thumma alladhina yalunahu, da kuma waɗanda suke biyo su. Kaga kenan abu mai step step ne, haka ne ko? Sai malam ya ƙara magana ya ce ulul nuha, a nan abin da manzon Allah yake nufi da ulul nuha su ne ulul ilmi, ulul ilmi, ma'abota ilimi, ma'abota mai ilimi. Masu ilimi su ne masu hankali, su ne masu nutsuwa. Kai ba za ka ɗauko hargajin ka ce kai ne kaza kaza, za ka zo ka tsokale idon masu ilimi ba. Wallahi ina faɗa muku gaskiya ne. Idan ko me yi bai bari ba, Allah ta'ala ne zai karɓi faɗan da kai shi. Ai manzon Allah ce man adani wali, a hadisin qudsi ba, Allah ce man adani waliyan faqad arantuhu bil harbi. Duk wanda yayi gaba ko yayi faɗa da waliyi na, inji Allah ya ce to ina masa shelan shirya da yaƙi ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko to waye wali? Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lallai waliyan Allah, Allah ya ce la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, haka babu wani bakin ciki tattare da mutuwar su, ba su tsoro, ba su bakin cikin mutuwa. Su ne alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma su kanci suna tsoron Allah. Da zo mun yi magana tsoron Allah, malamai su ne mafi tsoron Allah. Kaga kenan malamai su ne menene? Ulul nuha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke magana. Yace su ne ya kamata su bi menene? Su biyo su kun farko. Manzon Allah ya ce thumma alladhina yaluna, sai waɗanda suke biyo su a menene? A ilimi. Thumma alladhina yaluna, sai waɗanda suke biyo su a ilimi. Manzon Allah ko da zaman majalisa za a yi, idan ya daga kai ya kalli akwai gingima gingiman sahabbai a baya, sai manzon Allah ya ba da umarni su dawo ina ne? Gaba gaba. Saboda menene? Su ne mafi kusanci da addinin musulunci, su ne za su iya faɗa. Ana fahimtar labarin da kyau ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'adar shi kenan. In za ka girmama annabi da sunan ka girmama malami, ka girmama dan aikin Allah, to dole sai ka girmama malami da sunan Girma waye? Wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tafiya tare da ma? Muna tafiya tare da ma? Ai dama Allah ta'ala ya faɗa mana. Yace yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله خبير بما تعملون.
Na to ga dai biyar ya tsaya, amma yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum. Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani a ina ne? A cikin ku. Masu imani Allah yana ɗaukaka darajar, sai Allah ya ce walladhina utul ilma, musamman ma waɗanda aka ba su ilimi. Allah yana ɗauka su ne daraja, fuskan daraja. Kuma dole ne sai mun daraja su, dole ne sai mun mutunta su. Kalli su malam Abiyar, ku mutunta su. Ba suna magana ku ce ƙarya suke yi ba, ba suna magana ku ce malami shiru wannan ba ajin ka ba ne. Akwai wani malamin da zai magana da zai buɗe baki masani alƙur'ani ka ce ba ajin shi ba? Ai babu wani ajin da ba nashi ba, shi ne ma mai aji. Ana tafiya tare ko? Ai Allah ta'ala ya faɗa ma hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Shin waɗanda suka zama jahilai suna yin daidai da masu ilimi? Wallahi ba su yin daidai da masu ilimi. Masu ilimi da masu an gane ko? To na faɗa. In kunne ya ji, ba ka ce gangan jiki ta tsira. Amma in kunnen ka bai ji ba, ka ci gaba da raina masu ilimi, Allah ta'ala sai ya nuna maka aya. Maluman mu duka da suka zo muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara muku daraja da albarka. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya daura mana shi akan mizani da lada. Abin da kuka kuskure, kuskure harshe ne da ƙarancin ilimi. Allah ta'ala ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.